Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Halifa, a kan gadon wanka kai da matar wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama akasarin ku mata haka kuke. Duk mutumin da ya amince muku sai kun ci amanarsa. Duk mutumin da ya muku alkhairi sai kun masa butulci. Me yasa kika zaɓi ki saka min da haka?
Ka yi fasikanci da matar wanka. Ka kashe wanka da hannunka.
Na jefa da gawa yanzu a cikin rafi. A'a, babu wanda ya gani.
Wallahi da gaske ne ya mutu.
To shine bai sanar da mu da wuri ba?
Sai ga sha'awa ta rinjaye hankali, ya ɓata rawarsa da tsalle. Jiki baran zuciya.
Mace ajali, mace ajali.
Ban taɓa tabbatarwa ke batul bace ba sai yanzu. Haka kurin kin cutar da bawan Allah mai kiyaye haƙoƙin ubangijinsa.
Kai mana. Dakata. Ba na son surutu da hayaniya na banza na wofi. Umarni nake baka kuma dole sai kai.
Shegiya kura. Wato ta ɗana tarkonta ya kama mata babban kurshiya. Khalifa.
Gagarumin shirin ƙasaitaccen kamfani
Alkausar Movies.
Mace ajali, mace ajali.
Ni fa magana ta Allah tsoron ki nake ji.
Tsoro ta kuma? Akan me aka ji tsoro na? Oke, saboda ka kashe yayanka?
Yanzu na ƙara tabbatarwa mata ƙalilan ne suke da tausayi da imani. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Na kuma ƙara tabbatar da cewar mace ajali ce.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kin bani mamaki. Yanzu da wani ne ya ce min za ki aikata abin da kika aikata, ba zan taɓa yarda ba.
Mace ajali, mace ajali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne ya yi jifan gafiyar bedu, ashe dai shure-shure baya hana mutuwa, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Hassada ga mai rabo taki, ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya.
Babu amana a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa? Babu amana?
Ni babu wanda ya bani mamaki irin Khalifa. Ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba ko kaɗan.
Ni da aiki na?
Bisa shiryawa.
Halima Jibrin Shakatima.
Ɗaukar nauyi.
Naja'atu Ahmad na mace ajali, mace ajali.
Amma Allah ya wadan mace duk mace mai irin halayyanki. Tabbas kin cuce ni. Kin rusa min rayuwa ta yadda ba kya tunani.
Allah ya isa tsakanina da ke. Duniya da lahira ba zan taɓa yafe miki ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Hakika na cancanci duk wace irin munanan kalamai a yau. Saboda ni ba mutumiyar kirki ba ne. Bai cancanta an zauna tare da ku ba.
Mace ajali.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya ba da umarni.
Ina so kai maza maza ka zo gidanka, ba za a iya kisan kai yanzu a
Wallahi tallahi bar in gaya miki sai kin bar cikin gidan nan a yau ɗin nan, kina ji na?
Ke din banza, kin isa ki sani bar gidan nan, wace ce ke?
To bari in gaya miki yanda na raba ki da farin ciki da mijinki, wallahi tallahi yau sai na kashe ki kin bar duniya.
Wallahi baki isa ki kashe ni ba. Ke wannan kin yi kaɗan kice za ki kashe ni.
Ina gaya miki fa.
Idan kin cika yar halal haifefiya ce ki, wallahi ki kashe ni.
Kika yanka ni? Wayo Allah na shiga uku. Abdulmalik ka za ta yanka ni, za ta kashe ni.
Ya aka yi kika yanka ta? Me ta miki?
Wallahi ban yanke ta ba.
Ba ke kika yanke ta ba, to waye yanke ta? Ita ta yanka kanta da ita ta kanta. To ko aljaninki ne suka yanka ta ko me? Don ne za mu ci a gidan nan.
Ke barauniya kin zama kuma yar daba. Kin kashe take so ki kome. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauri ɗauko gyale mu je asibiti. Ɗauko gyalen ki. Ba ki da hankali kin haukace ne? Me shi damun ki ne? Mai ya cika zama ne kome? Ki sauri fa kada jinin ki ya kare.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Kwarto akan gadon aure na? Mufida.
Gaskiya ko ba zan iya rayuwa ba ke ba. Watan a duniya ban taɓa ganin mace da take burge ni kyakkyawa kamar ki ba. Domin ko ke kin ga inda kika haɗu kuwa? Wallahi in ina kallon ki yadda kika san gwatan dankali fresh haka kike.
Yanda kake ji a ranka haka nake ji a raina. Wai me yasa iyayena ba sa so mu aure ne?
Rabu da su. Munafukai ne kawai suke kawo gulman mu, shi yasa kawai kika ga irin wannan abin yana faruwa. Amma ki sani wallahi wannan ba zai taɓa sawa in rabu da ke ba, domin ko yadda kika san super glue duk inda kika yi ina tare da ke.
Su ba uwa ka nace ko baka ji ba? Ke so nawa ina cewa ki rabu da wannan gayan? So nawa ina cewa kada in sace ganin ki da shi? Ban gaya miki ba? So nawa ina gaya miki? Wuce ki shiga gida. Wuce! Idiot. Ha? Tsira! An koriya kai kuma kada in sace ganin ka a ƙofar gidan nan. Kada in kuskura in sace ganin ka a ƙofar gidan nan, na gaya maka ki. In dai ba gidanku ba ne za ka iya wucewa ka. In kuma kana da gadon gidan ya ka tsaya mu gani.
Amma ai
A'a ba za ka tafi ba, amma me gidanku ne? Ya guje rababbu. Ku riƙa bin 'ya'yan mutane soro soro kuna wure musu kunne kuna baɗala ɗan iska kawai.
Wallahi tallahi, wallahi ban san da zuwan shi ba. Wallahi tallahi ba ni na kirawo shi ba. Kuma ban ma san ya zo ba. Don Allah, don Allah ka rufa min asiri. Na rantse da Allah babu abin da ya yi min. Ban ma san ya zo kusa da ni ya kwanta ba.
Tashi ka fita.
Tugu ne tugu, tugu, tugu.
Mufida. Mufida. A cikin gidana, a ɗakina, a kan gadon aure na. Abubuwan da kike aikata kenan dama. Mufida Allah ya isa. Mufida ki je na sake ki saki guda.
Wasa ƙaramar magana gashi ta girma, mai zama a kujera shi yake faɗa da mai tabarma. In batun kishi ne zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata.
Ismail, abin da ya sa na ce maka mu zo nan, saboda ina buƙatar sirri da kai ne.
na'am,
Kuma ka san shi sirri yanda yake yana buƙatar a keɓe a guri ko?
gaskiya ne.
Na yi matuƙar mamaki a kanka da har ka iya bari macen da kake so ta zama mallakinka ta iya zama a gidan wani na wajen tsawon wata guda baka ɗauki mataki a kai ba.
Ai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Amma Ismail, na san ka, na san yadda kake, da a ce wani ne ba kai ba ne ba, da sai in ce soyayyar ƙarya yake wa Mufida. Amma bai kamata a ce ka bar Mufida ta zauna a hannun wani ba a hannunka ba.
To ki sauke, ni masoyi ne na hakika.
To albishirinka.
Goro.
Ina da hanya. Ina da hanyar da a yau ɗin nan matarka Mufida za ta dawo hannunka.
Dan girman Allah. A'a, oya saba Allah bari, oya dab, oya Adam Zengo, oya dab, oya Adam Zengo, oya dab.
To tsaya tsaya tsaya. Allah kar ka ji zancen wasa. Da gaske nake maka.
To yanzu me abin yi?
Ba ni wayarka.
Ga tana. Wannan ai lambar waya ce.
Nambar waya ce. Namba ce wadda ta haɗa abubuwa a cikinta. Idan ka kira wannan nambar hanyar tana ciki.
Oya Adam Zango, oya dab, oya Adam Zango, oya dab, oya Adam Zango, oya dab.
To tsaya balaka mu in taya ka nima.
Gaskiya kin burge ni.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne. Abu tamkar wasa ƙaramar magana gashi ta girma, mai zama a kujera shi yake faɗa da mai tabarma. In batun kishi ne zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata kita.
Hello? Ismail? Eh, dan Allah kai ka zo yanzu nan. Ina jiran ka.
Ramuwar gayya ta fita gayya zafi in har ba a barinta. Duk ba ta da kyau ba mai tugu mai halin nagarta. Tugu, tugu, tugu ne, tugu, tugu.
Tana ciki. Tana ciki. Eh, wallahi. Ka zo. Kalli masoyiyarka. Tana nan tana jin daɗinta. Kai ko ta barka a can. Kana ta buge-buge.
Aiko daga yau ta ƙare, daga yau ta dawo gare ni. Yau ce rana ta farin ciki da zan yi dariya, in yi murna, in yi shewa. Yau take Laraba, ranar sa'a.
Kaga. Bari in tafi. Na bar ku lafiya.
Tugu ne, tugu, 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 tugu ne.
Yau 29 ga watan biyu. Mufida, Humaira ta sallami Mufida kamar yadda ta shigo gidan nan ran 30 ga wata. To ya kika ga salon wannan tuku?
Kin yi kuskure, Humaira. Wannan saki ɗaya shi zai za miki saki uku.
Ƙarya kike har abada, abadin ba za ki kuma dawowa gidan nan ba. Idan kika je gida me za ki faɗa wa iyayenki? Za ki ce musu an sake ki don kin kawo kwarto a gida?
Humaira kenan. Na miki alƙawari nan da cikin gidan mijina kuke so Ko ba kya so kuma ki saka a ranki wannan game ɗin yanzu muka fara.
Game? Ai babu game. Game ya riga ya kare.
Ai yanzu muka fara, kar ki damu.
Wallahi gidan nan ya fi ƙarfi.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne.
Su Tugo an fito ne za a tafi.
Bai kamata ki kira ni da wannan sunan tun yanzu ba. Kamata yayi idan na da cikin gidan nan a lokacin ya cancanci ki kira ni da wannan suna.
Ai ke da gidan nan har abada. Idan har ko kika fita daga gidan nan wallahi ba ke ba gidan nan.
Umaira kenan. Ne miki alƙawarin 4 ga watan 3 zan da cikin gidan nan a matsayina na mata Abdulmalik.
Tugu ne, tugu, tugu, tugu.
Kar ki ɓace yawon bakin ki akan cewa idan kika tafi za ki dawo gidan nan. Wallahi ba za ki dawo ba. Kin tafi kenan har abada.
Umaira, wallahi tallahi na miki alƙawari zan da cikin gidan nan a wannan date ɗin da na gaya miki. Idan kuma har kika ga date ɗin nan ya wuce ban dawo ba, to wallahi ba zan taɓa dawo cikin gidan nan ba. Na barki lafiya.
Ke da gidan nan har abada. Su Tugu. Tugu kenan.
Tugu ne, tugu, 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 tugu ne, tugu, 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 tugu ne, tugu.
Yawwa, hello Husna. Kina ina? Don Allah ina so mu haɗu za mu yi wata magana ne. Okay, kina fa? Ga nan zuwa. Wallahi tallahi abin nan ya dame ni sosai.
Amma Abdulmalik ya yi saurin yanke miki hukunci. Bai kamata ya miki wannan abun ba, ya yi tsanani sosai. Kamata ya yi ya fara bincike kafin ya aikata haka.
Gaskiya, Malik bai kyauta miki ba. Ni kin san me yake damuna ma? Idan na koma gida, ban san me zan ce ya raba ni da shi ba.
Kar ki damu, akwai mafita. Allah zaki.
Tugu ne, tugu,
Wallahi dan haka nake ƙaunar ki Husna, saboda duk abin da na zo da shi kina share min hawaye.
Tugu, tugu, tugu ne, tugu.
Manaja, manaja ya aiki?
A aiki alhamdulillah.
To yaya labarin yaro? Ina fatan dai ba kwa samun matsala da shi ko wajen gudanar da ayyuka.
Ai wato Alhaji Abdulmalik da kake gani yana iya ƙoƙarinsa. Wani abin sha'awa shine yadda ya tsaya ya riƙe amanar kamfanin nan. Ga ƙwazo, yaron nan baya jin jikinsa.
Wato manaja kaka, babu abin da zai baka mamaki sai in na gaya maka wata magana akan yaron nan. Ko ka san cewa ba ɗana ba ne na ciki na?
Alhaji,
Ka bar wannan maganar, dogon labari ne, wata rana za mu zauna za ka ji. Amma babban abin da ke jin daɗi da Abdulmalik, wato irin yadda ya taso da ƙwazo da kuma riƙe amana, yadda ya riƙe amanar dukiyata, kai ka ce yau in na faɗi na mutu shine zai gaje ta.
Ai Abdulmalik, Alhaji, wato ni ban taɓa haɗuwa da ma'aikaci mai ƙwazo mai himma irin Abdulmalik ba. Kuma Alhaji, ɓangaren amanan nan da kake faɗa, yaron na ya riƙe amana.
Ai Abdulmalik ba dai daga nan ba. Ah, ya kuka da manajan bankin nan?
Manajan bankin nan, Alhaji, akwai takardun nan muna nan ana ciccikewa ne tukunna.
Yanzu Mufida, in ban da rigimaki saboda wannan maganar kika ɗauko kafa kika taho. Ni dai na san ba ma da sanin Malik ɗin kika taho ba, don ko ba zai baki ki taho a wannan lokacin ba.
Na fa gaya miki yadda muka yi da shi. Don haka na ce barin taso da kaina saboda ku ɗauki magana ma da muhimmanci. Kin ga idan abu ya zo sai ki
Shi kenan ma. Assalamu alaikum.
Wa nake gani wannan kuma?
Ai tsayawa ya kamata ya ka saurara ka ji. Na ganka ne daga shigowarka haka shi yasa nake abin nan ɗinka. Ka gane ne? Labari ta zo da shi kuma labarin yana da kyau. Zuwa ta da shawarar cewa me zai hana ba za a ɗauke ta aiki a kamfaninka ba tunda mijinta shine manajan. Kaga sai su dinga tahowa tare gurin aiki. Ni sai na ga wannan shawara ce mai kyau.
Sai su dinga tafowa tare.
Da yake mace ce ke ba 'yar uwarta, amma an banda abinki, ai tun da na auren masa da ita haƙƙinta komai nata yana wuyan shi. Haka kawai ni zan faɗa gidan kuma in ce zan iko a kanta?
Ai kawai abin da ya kamata magana za ka yi masa. Ai wannan ma ni na ga umarni ne kawai. Kawai ka ɗauke ta aiki su ci gaba da aikinsu, babu wani abu da zai ce.
Eh haka ne, amma ya kamata a ce shi ya gaya mini. Kuma ɗazu ma fa ɗazu-ɗazun nan muka yi waya da shi. Sai dai ba abin da ya gaya mini akan wannan magana.
Abba bai ce maka komai ba?
Ba abin da ya gaya mini. Kawai na san mun gama magana da shi ya tafi Kaduna ne.
Haba Alhaji. Ai na ga da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da ita da mijin duk ba a ƙarƙashin ka suke ba?
Ke dai Hajiya ba kya san laifin yarki. In dai magana ce ta ofis zan san inda zan yi. Sai ta zo ta tsare masa wajen.
To ai kaga hakan yayi kyau. Tana aikinta suna fitowa tare. Ba za ta zame masa kaya ba. Duk wani ɗan kunji kunjinta kafin ya ankara mata yi kayanta.
Sai ki tashi ki koma ko?
Ai mun yi da shi saboda zai tafi Kaduna ne, ya ce min kwana 2 zai yi, shi ne ce in zo gida in zauna kafin ya dawo.
Shi kenan. Ha ba. Ka ji irin kewar da ta banni da ita. Ban da aure aure da Alhaji kana da
Tuguni tugu, tugu, tugu.
Don Allah, don Annabi kai haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi ba laifina ba ne.
Tuguni tugu.
To shikenan. Na ji daɗi sosai kuma na gode Allah da har gaskiya ta bayyana. Na gode sosai. To shikenan, idan ka tashi dawa zan yi maka abubuwa masu daɗi. Shikenan. I miss you. Thank you. Assalamu alaikum. Alaiki salam.
A'a, ƙawa.
Ya akai?
Ah, ƙawata, da wa kike waya ne haka?
Albishirinki.
Goro fari.
Kin san da wa nake magana?
A'a.
Da Abdulmalik nake waya. Kuma kin san wani abu? Ya mai da ni gidana.
Kina nufin Abdulmalik ya mai da ke?
Wallahi tallahi ya mai da ni. Kin san me yasa kike burge ni? Wallahi kina burge ni sosai saboda irin shawarwarin da kike bani. Da yanzu ina nan na yi nadama, ban san inda zan saka rayuwata ba wallahi.
Alhamdulillah ya Allah, mun gode ma Allah. A'a.
Ai ga miki yanzu ma zo mu shiga ke in baki labari.
Tuguni tugu, tugu, tugu.
Rana ba ta karya, sai dai uwar diya ta ci kunya. Yau 4 ga watan 3. Ta ce za ta dawo gidan nan. Amma ni na san ba za ta dawo ba. Kaga daga ni sai mijina mun saka tafi wani.
Tuguni tugu, tugu.
Abin ya baki mamaki ko? Saboda na miki alƙawari kuma gashi na cika. Haka nake idan har ni alƙawari sai na cika. Gashi na da gidan mijina. Wasa farin girki. Dabi kuma yanzu muka fara ne da ke.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ina jinki. Ko daga nan binciken nake tsaya kaina.
Ban ma fara ba. Mufida, Mufida. A taƙaice, bari na gaya miki yadda kika fara naki tugo. A lokacin da kika bar gidan nan, kika koma gidanku, kika samu mahaifiyarki, a nan kuka hada baki da mahaifiyarki. Da mahaifinki ya dawo, sai kuka nuna mashi akan cewa tun da kin yi karatu, me zai hana a neman miki aiki a kamfaninsa. Nan kuma mahaifinki Sai ya yarda da magana. Sai ya ɗauke ki ya kai ki kamfani. Daga nan kuma sai ya kira Malik. Ya faɗa masa akan cewa za ki mai da kuɗinsa kafin ya dawo daga tafiya. Daga nan sai kika kira Ismail. Kika faɗa masa da ya je Kaduna, ya je ya samu Malik. Ya ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ismail da ya tafi Kaduna ya je ya samu Malik. Ya ba shi haƙuri. Ya nuna masa akan cewa ba abin da ya faru tsakaninki da shi. Malik kuma sai ya gafarta masa. Daga nan sai kika kira shi. Kika ba shi haƙuri akan ya haƙuri ya mai da ke. Malik kuma sai ya haƙuri ya mai da ke. A wannan lokacin ne ya zo daidai da wannan date da kika gaya na dawowar ki gida. Daga nan shi kika dawo gidan.
Humaira kenan. A gaskiya kwakwalwarki tana ja. Amma dan Allah ya aka kika san da wannan maganar?
Kar ki manta a yadda kike da aminceciya wanda kika yarda da ita, kika ba ta amanarki. Haka zalika ne ma ina da ita. Na yarda da ita, na amince da ita.
Rufaida kenan ta Humaira.
Dama kin santa ne?
Ya za a yi ba zan san ta ba, macen da take bibiya ta. Don haka na bata dama ta san dukkan wannan abu.
Tugu ne tugu mai tugu bai daidai ba. Tugu shi ne idan aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, tugu,
Kuma da ni tamkar mahaukaci, kuma da ni shashasha wanda bai san me yake yi ba. To ina so ku sani dukkan makircin da kuke shirya wa junanku ina sanar da ku. Kawai na yi shiru ne na zuba muku ido ina kallon ku ga iyaka gudun ruwanku. Gaba ɗaya cikin abubuwan da kuka yi wa junanku, ku gaya min wanne ne ɗaya daga ciki wanda Allah yake alfahari da shi. Ku gaya min ɗaya daga ciki wanda zai kai ɗaya daga cikin ku aljanna. Shin makircin ne ko kuma munafurcin da kuke wa juna? Dukkan ku biyu ba ku da wani buri face ku ga ɗayar ku ta fita daga gidan nan an sake ta. To menene ribar ku? Menene amfanin hakan? To bari ku ji. Wannan kun yi na farko, kun yi na ƙarshe. Duk abubuwan da suka faru an yi shi ya wuce. Idan kun ga dama ku ci gaba da zaman lafiya, idan ba ku ga dama ba ku ci gaba da makirci a juna. Ina mai tabbatar muku wallahi duk wacce ta sake aikata wani abu ga ɗayar uwarta, wallahi sai ta bar gidan nan. Me zai hana ku zama na lafiya? Me zai hana ku zama na fahimtar juna? Inda za ku samu ladan junanku, ku samu ribar aure, ku samu hanyar da za ta kai ku lahira cikin salama. Menene amfanin a ce kishiya tana yi wa kishiyarta makirci, abin da zai kai ku ga wuta? Ana zaman aure domin zaman ibada, amma kun koma zama tamkar na 'yan wuta. Ina amfanin haka? Menene illan kishiya? Shin ba abokiyar zama ba ce? Wacce za ku ɗunguma ku kai kanku ga aljanna gaba ɗayanku da mijinku, amma kuna nema ku sa kanku a wuta, ku sa mijinku a wuta saboda bala'i da masifa da baƙin kishi da sakarci da wawanci irin na mata.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
A'a, alaikum salam.
Mafida.
Na'am.
Kina zaune ke kaɗai?
Wallahi kin gani shatin nake ta tun ɗazu. Ina so ma na fito, ashe kin fito ke ma.
Na fito, ina ta jiran ki a falo. Ke kuma kika zauna nan kika bar ni a tsaye kaɗai.
Dan Allah ya haƙuri.
Wallahi. Kin san me? An ko na zo da shi na sa Aisha suka turo.
Kai ka kai, ai ko an kunye kyau.
Wallahi.
Yaushe ne kuma bikin?
Sun ce ranar Lahadi.
Kai ka kai, ankon nasu yayi kyau wallahi.
Yanzu in Malik ya dawo, kin ga sai mu faɗa masa sai ya ba mu kuɗi mu je mu siyo.
Gaskiya kam kin ga ko akwai Ibrahim mai ɗinki na a Tarauni, wallahi muna kai mishi zai ɗinka mana.
Gidan Allah.
Wallahi.
Ki Ce zai fitar da mu kenan.
Sosai ma wallahi.
Amma kin ga biyu ne, kin ga a cikin wannan da wannan sai mu ɗauki wannan ko?
Eh, wannan ɗin da kika zaɓa ya fi kyau ma.
Wannan ya fi kyau wallahi, zai fitar da mu.
To Allah ya kai mu.
Ta Wa ya ga ba anko.
Amma sun iya zaɓe.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. Inda akwai so ba zai ɓoye ba.
Rabon kaya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Rabon mutum na bin shi a rayuwa. Ina zaton yau ne babbar ƙawa, bashin wuya kuma za mu yi shakuwa. Ban lokaci ko da na rabin awa, dan zuciya bata so ta rasa ki ba.
Rabon kaya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa.
In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
In dai da nisa aiko da tafiya, to sai ka ja da mara ka yi anniya. Kar ka yi sauran ƙarfafa tambaya, kalmar da zan ya kamata ka bibiya. Abin da na yi ƙudiri bai ɓoye ba.
Fikiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa.
In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Ai zuciya ce ke ta kawalniya, ta ban fari da baki su zamo ɗaya, harshe da baki sun gaza juriya, karki fushi dan nai miki tambaya, ni ɓangaren da ba za na tuna ki ba.
Rabon kaya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Lallai alamar ƙarfi ce ƙiba, ni ma kwa zuciya ka shiga ka taɓa. Nai ma guri har ka da martaba, sirrin cikin ta ba zan ɓoye shi ba. Sai na sanar maka ko baka ga musu ba.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara, nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba, nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya, ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so, shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal ba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.